Farin ciki na. Da fari sunan kaza na sama litin komai Ubangiji na. Dubun salati dubun salami kayo ka kara ga annabina. A saka dukkanin asahabu sun hidima gurin munhamina. Faɗi maza ragin biya ke ce tsokar jikin Muhammadina. Yau wasu 'yan baituka na tsara kan sirrin da ke cikin jikina. Ƙaunar annabi ita na kama take tafi da duk damuwana. In har kun ji kuskure a guna sai ku faɗin aya 'yan uwana. Domin bani da yawan karatu ba ilimi mai yawa a guna. Ka tausaya wa rayuwata annabi kai ne farin ciki. Kullum in nai zubar hawaye yaushe gamona da annabina. Tausaya wa zuciyata san ku take abban sinana. Ni dai da san ku na samu dace har ma nake duka sha'anina. Domin Batula Fadima Ummul Hassanu har Husainina. Ya shurafa udan Allah ku so ni, kar ku bari na faɗa wa barna. Ni ta ku ce mai ƙaunar gidanku, a nan nake duka lamurana. Idan ina hidima gare ku sai na ji tamkar inai wa nana. Ai haka ne ai ita na yi wa dan aikin guda ne a suna. Ka tausaya wa rayuwata annabi kai ne farin ciki. Duk hidimar da ba ta kuce ba aikin banza ake kiranta. Kun ga fani ta kuna kama shi fa yasa nake basirata. Tina sha na har suturata da san ku kullum na samu gata. Dole na dage na yoyaban ku annabi shine farin ciki na. Wallahi ka san da damuwa ta sha kaina ina ƙara tuba. Bani da kowa annabi kai ne ka tausaya mini ka ban muhabba. Kai ne hasken jinin jikina annabi sirrin ilahu rabba. Annabi tausayan ka na zauce wallahi san ku ne da fa'ina. Ka tausaya wa rayuwata annabi kai ne farin ciki. Maulana mai sani a hanya sannu da hidima ubangidana. A sayyadi Hafiz Abdallah ake kiran safarin cikina. Rabbu ka kare shi har iyalan nasa masoyan samun hamina. Kullum yana cikin hidima ta masoyin Allah Ubangijina. Salatullahi ma assalamu ala khairul bari ya rasula wa alihi har ashabu har shurafa jikokin fadila. Asa da dukkanin shehunai aikinsu na kama dan bai da illa. Bilkisi yan hudun ambatan nan zangon daura farin ciki na. Ka tausaya wa rayuwata annabi kai ne farin ciki na. Ka tausaya wa rayuwata annabi kai ne farin ciki na.